Idan aka duba jam'iyyar Labour Party, ai ta samu kanta ne akan karagar mulki saboda gazawar jam'iyyar Conservative da aka gani ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Wannan ne da aka zo zaɓe ya gamsar da masu zaɓe a Birtaniya cewa manifesto ɗin jam'iyyar Labour Party tana da burbushin, wato kusan karsashin da ake gani domin a tabbatar da jam'iyyar Labour Party ta kafa gwamnati a Birtaniya. To kaga idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa su dama idan ka duba siyasar su, ai dama siyasa ce ake ɗora ta a doron national interest, wato a matsayin buƙatar ƙasa. Kuma duk ɗan siyasar da ya campaign, da dalilin da ya sa ya campaign, da alƙawarin da ya ɗauka lokacin campaign, su masu jefa ƙuri'a domin suke kallon shi. Ba kuma wata soyayya bace da su, makauniyar soyayya wanda wai idan ka sauka daga layi za a ce kai kawai kullum kai ne yau, kai ne gobe, kai ne jibi. Ba irin salon yadda muke tafiyar da demokradiyya a ƙasashe masu tasowa irin namu ba. Sun bambanta da mu saboda kullum ƙasar su suke kallo da bukatun ƙasa.
Ba ƙashin kansu ba.
Ba ƙashin kansu ba, ba sa duba wannan. Ai kullum ɗan siyasa a waɗannan manyan ƙasashe abin da yake kallo, menene ribar shugabanci a matsayinsa na shugaba. Kuma ka san jam'iyyar Labour Party ta yi farin jini sosai lokacin da su Keir Starmer suke campaign, saboda sun samu wata dama wadda suka gamsar da masu jefa ƙuri'a, wato abin da ake kira British electorate, wanda ya bada dama masu jefa ƙuri'a suke ganin cewa sun gaji da salon mulki na jam'iyyar Conservative. Saboda ɗaya daga cikin babban abin da ya kada jam'iyyar Conservative, da wannan dalilin su Keir Starmer suka yi campaign suka samu nasara, saboda jam'iyyar Conservative a lokacin zamananta da shugabanninta a baya-baya kafin kafuwar Labour Party ya kasance sun ja tattalin arzikin ƙasar Birtaniya a ƙasa fiye da wasu lokuta da yawa da ake gani sun fada cikin ibtila'i wanda mafi muni a tattalin arzikin ƙasar Birtaniya. To kuma kaga daga lokacin da al'ummar ƙasa suke ganin wata jam'iyya mai mulki a salon tsari irin na shugabanci a karkace sun jefa jam'iyyar a cikin wani garari na taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa, to duk jam'iyya kuma ta hamayya mai girman gaske a ƙasar za ta iya amfani da wannan a matsayin abin da ake kira campaign leverage. So wannan damar da suke samu ita ce take ba su dama. To sai Starmer yake gani accusation ɗin da ya zargin da yawa jam'iyyar Conservative ya kasance kuma shi ma na aikata sassan wannan failure ɗin na karya to wajen tafiyar da gwamnati. Shine ya je ya kai wato takardarsa ta abin da ake kira voluntary resignation, ya sauka ta raɗin kansa, wanda kuma dama a al'ada a tsarin constitution ɗin ƙasar Birtaniya, idan shugaban ƙasa zai yi murabus a Birtaniya, lalle sai ya rubuta takarda ya kai number 1 Downing Street, ko kuma sai an kai shi kai ina nufi Buckingham Palace wajen sarkin Ingila, wanda aka miƙa wa sarki. Ka san a constitution ɗin Birtaniya ma, idan taɓarɓarewar gwamnati da koma baya yayi yawa, shi kansa sarkin Ingila ko sarauniyar Ingila suna da 'yancin da za su kori prime minister.
Yan kundin tsarin mulki ya ba su wannan iko.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai su ake kira constitutional president. Su tsarin mulki ya nuna cewa suna da ƙarfi na shugabanci. Kuma Her Imperial Majesty ko His Imperial Majesty, sarki ne shi ko sarauniya ne, a ƙa'idar tsarin mulkin ƙasar Birtaniya zai ma iya korar prime minister ɗin idan aka samu wani abu da ake kira leadership impropriety. To kaga idan ka tsaya ka duba, za ka ga shi ya kai takarda. To sai da abin da ya kamata mutane su gane, ba wai ana nufin cewa shi Keir Starmer ya sauka a matsayin prime minister gaba ɗaya ba. A'a, ya yadda ya kasance na riƙon ƙwarya, ba a matsayin shi na zaɓaɓɓe ba. So saboda haka zai ci gaba da riƙon ƙwarya, kuma ita jam'iyyar Labour Party za ta ƙoƙari yadda za ta yi ta gani an sake wani sabon zaɓe, amma a jam'iyyar fa, ba sabon zaɓe na ƙasa ba. Ka san tsarin jam'iyyar abun nan siyasa irin
Wato ba a ƙasa gaba ɗaya ba.
Ba ƙasar gaba ki Eh, to ai saboda har yanzu slot ɗin jam'iyyar Labour Party kuma bata ƙara tenure ɗinta ba.
iya jam'iyyar. Eh, an ce zuwa watan Julai, wata mai kamawa kenan, za a fitar da shi wanda zai iya mai gurbin.
Eh.
Shi Starmer zai ci gaba da riƙe wannan mukamin har zuwa wannan
Zuwa Julai ɗin ba? Kwarai da gaske. To daga watan Julai ɗin kuma jam'iyyar Labour Party a top hierarchy ɗinta na cikin gida za ta zaɓi, ba British General Election ba ne, za ta zaɓi wanda zai maye gurbin kuma har zuwa lokacin da za a yi British General Election, zaɓen ƙasa gabaki ɗaya. Tsoron da Labour MPs ɗin suke a Birtaniya shine idan suka bar wanda ake ganin ya fara Rasa goyon baya da farin jininsa a siyasar Birtaniya, wannan zai iya buɗe wani abu da suke kira floodgate. Zai buɗe wata ƙofa da kuma jam'iyyar Conservative za ta iya dawowa ta gwamnati daga hannun jam'iyyar Labour Party.
Dawowa
To kaji abin da ke ciki.
Na'am. To, wannan murabus ɗin da shi yayi, shi Starmer yayi, a raɗin kansa yayi saboda Saboda wataƙila yana ganin bai iya cika alƙawarin ba.
A raɗin kansa. Eh, ƙwarai da gaske.
Kana ganin shugabanninmu na Afirka za su iya koyi da irin wannan kuwa?
Ai ba wani wanda zai iya murabus yanzu a dan kanshi, saboda abubuwa da yawa. In magana failure ce na karyewar shugabanci, ai su yanzu mu idan ka duba, ai abin da ya kamata ya zame musu babban darasi. To sai dai abin da ya sa ba za su iya ba, su suna amfani da political office ne domin abin da ake kira ego driven leadership, wani shugabanci da zai ba su dama su gina kansu da kansu. Ba wai tunanin al'umma suke ba, a'a, ba tunanin national interest suke ba. Duk wanda ya je a matsayinsa na shugaba, ya zai gina kanshi. Su kuma ba gina kansu suke yi ba. Su ya za su yi wa ƙasa aiki.
Gina ƙasa suke.
Ya gina ƙasa suke. To kaga da bambancin wanda yake son ya gina ƙasa da bambancin wanda yake so ya gina kanshi, To suna da bambanci.
kansa.
Saboda haka in mu ne a nan gurin ma, ai ba ma wannan magana ake ba, dan ma mai mata su za a yi magana cewa shugaba ya murabus. Ai ba a irin tsarin ma ake ganin irin waɗannan abubuwan suna faruwa baya ko
To rashin kishi ne sa ko mu har yanzu demokradiyyar mu ce bata kai ta yi ƙarfin
Ba demokradiyya ba ce bata kai ba.
To me?
Ai rashin kishin ƙasa ne yake kawo irin waɗannan abubuwa. Idan akwai menene kishin ƙasa? Ai kishin ƙasa shine in kana shugaba ka zama mai gaskiya da riƙon amana da duba alƙawuran da ke wa al'umma, a ina ka gaza, a ina ka iya, a ina za ka gyara, a ina za ka improving ka fa abin da ka fa a baya. Amma su babban abin da yake ransa a nan shine ya za a yi in gina ƙasa, yadda zan yi wani abu na badangarci ga ƙasa, yadda zan shiga cikin kundin tarihi a matsayin wanda na bauta a ƙasata, ba wanda za a riƙa lissafin ka ba a cikin high profile looters waɗanda ake ganin sun wawashe kuɗaɗen al'umma suke babu kaidi.
Daga baya kuma a zo a yi tawa ta gangano da shi hukumomi.
Eh, ƙwarai ƙwarai da gaske, a dinga ta gangano da To saboda haka mu dama a expectation ɗin mu a nan, a doro irin na hankali, kada mu yi tsammanin cewa wai akwai ranar da saboda irin gundarin koma baya da wani shugaba ya samu, alƙawura in yayi dubu ya karya, ba zai sa da kansa ya ce ya sauka daga mulki ba.
gangano.
Ba a cikin irin tsarin tafiyar ƙasashe masu tasowa ba ne.
Muna godiya.
To, wata sabuwa, wato ta birkice tsakanin Isra'ila da Amerika ta dalilin wannan sa hannu da aka yi na yarjejeniya a tsakanin Amerika da Iran, wato memorandum of understanding da aka yi signing wanda ke da 14 points. To, the major point ɗin da ya kawo wannan matsala ɗin ko tsaiko a wurin wannan yarjejeniya, wato shine issue ɗin da ya shafi Isra'ila. Wato a ciki daga farko, maganan farko da aka fara yi shine janye duka aggression ko yaƙi ko kai hare-hare ga baki ɗaya, a janye su. To, ita Iran ta yi maja da cewa da ita da Lebanon ne, in ka taɓa Lebanon ka rusa wannan abin. Saboda haka ga an ɗora ma America aikin hana Isra'ila kai hari Lebanon kenan. Ita kuma tun asali Isra'ila ta nemi ne ta jawo America ta shagaltar da ita da faɗa da Iran a lokacin da ita kuma za ta samu ta mamaye Lebanon. To, wannan kuma sai ya zo duk bai yiwu ba. Duk wani abin da ta shirya da plan A, plan B, plan duk sun rushe. Yanzu ga shi har abin da bata shirya ba ya zo shi ake yi, shine issue din wannan sa hannu na MOU tsakanin America da Iran. To, Isra'ila ta je ta kai hari a Lebanon, ita kuma Iran ta yi fata-fata da Tel Aviv a 'yan kwanakin nan cikin maganar sa hannu. To, wannan sai kawo tsaiko akan maganar sa hannu da za a yi a Switzerland ne ko? To, an janye wannan maganar ma, ba maganar batun a haɗu a sa hannu akan yarjejeniya har sai Isra'ila ta yadda ta daina kai hari Lebanon, ta janye daga Southern Lebanon ga baki ɗaya. To, kaga wannan diplomatic method Iran ta yi musu amfani da shi wurin neman ta hana su abin da suke nema. Kuma ita United States, abin da ya sa dole sai ta yi wannan abin, saboda an shiga kunci da tsananin rayuwa, goods da services sun yi tsada a America, da mai da makamantan wa'annan abubuwan. Kuma wannan yana shafan shi politically, shi Trump din a nan a America.
Sannan ga cost na yaƙi, ya zuwa yanzu sun kashe kusan biliyan 85 dalar Amurka, $85 billion, akan wannan yaƙi ɗin ɗan wannan lokacin, duka saboda kare interest ɗin Isra'ila. Ai the cost is too much. Hasaran nawa kuma ta yi? Kusan biliyan 450 na aka mata rugu-rugu da ainihin sansanonin da ta yi ta kafa a wuraren nan, ga jiragen yakin ta, ga menene, duk an yi mata ɓanna. So kaga abubuwan sun yi ma America yawa, har an koma ana sukan Isra'ila baro-baro har a majalisa ma. To abubuwan sun yi yawa. To dole Trump shi kuma ya samu irin abin ya tilasta masa, dole ya janye daga wannan magana, ya koma yin abin da yake suka, shine yin yarjejeniya da Iran. Har yana ma yaba ma Iran, har ma cewa fa yawan Iran tana da daman ta mallaki ballistic missile, saboda wasu ƙasa ma su ma suna da su, da za a ce ai ba ya mata adalci ba a ce ba ta da shi. Trump ya faɗi wannan. Kako san ta ɓaci musu tsakanin shi da Isra'ila. To kuma abin da ya ja musu gashi a blockade in America, sannan kuma ga kuma Iran ta rufe Strait of Hormuz, wanda yake kafin yakin a buɗe yake free, ba maganan komai, kyauta ake wucewa mai da kaya. To amma yanzu kuma fa ta rufe shi. Ya zuwa jiya ne ko ina ji an sake rufewa kuma, ba maganan buɗe shi kuma. So kaga issue ɗin economy da farashin a me suke ce musu wannan sayan hannun jari da su, duk komai ya daburce musu gabaki ɗaya, sai kuka ke ma Trump. To saboda kuma a shi ya nuna ma Isra'ila cewa idan ba shi fa ba su, su sani. Ya ce idan ba Amerika babu Isra'ila fa, su sani cewa ba don ita ba da ta gama yawo. Ya gaya ma Netanyahu cewa shi ya kare shi fa daga kama shi a ICC. Duk ya tuna masa da wannan. Kai, ba ma shi kaɗai ba, har JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar America, sai da ya fito ya wannan magana, yake cewa kashi biyu cikin uku, ya sani shi Netanyahu, kashi biyu cikin uku na makaman da Isra'ila ke amfani da su daga America aka yi su, kuma da kuɗin harajin 'yan America ake biyan su. Yake nuna musu wannan. To, ka duba fa, abin ta kai ga duk suna ma Isra'ila gori, suna neman dole sai ta ya amince da wannan yarjejeniyar, ta janye daga Lebanon ga baki ɗaya. Which is a simple way of doing it. You know? Kuma banda ma irin wannan, banda ma haka nan, misali, an ya yi kira ma shi ma JD Vance akan cewa su daina cin mutuncin Trump, saboda shi Trump shine shugaban ƙasa ƙwaya ɗaya tilo wanda ya tsaye da ƙasarsa a matsayin ƙasar da ke goyon bayan Isra'ila a duk faɗin duniya, in ji JD Vance. To sai gashi ta burkice musu. Ita Isra'ila ba ta yadda ba, so take kawai a ci gaba da yaƙi, a ta yaƙi. Ita at what cost? Ba ita ke asara ba. To yanzu ba mu sanya abin zai kasance ba, ina za ta kwana, ya za a ƙare. So shi wannan MOU din dai an yi suspending din shi for now, har sai komai ya daidaita, sai Isra'ila ta rusuna ma Iran. Abin da za a ce ke ta rusuna ma Iran, ta amince, domin duk wannan 14 points din duka gabaki ɗaya da in favor of Iran. Abin da kawai za a ce is in favor of America shine cewa za a buɗe Strait of Hormuz, ko shi ma a bisa ainihin inspect abin nan, amincewan Iran da yadda za ta yi controlling din shi, shi ma a wannan condition ne. To ta ga dama ta safi kuma ta saka haraji a Strait of Hormuz, still farashin mai zai dan daga, zai karu a ci ma a Turai din. So sannan kuma duk wani abu dai da ka sani Iran ne ke da abin ne. Ita dama can ta ce ba za ta yi nukiliya ba, bisa fatawa na addinin su ba za su yi nukiliya ba. Kuma Amerika ta san haka, ta yarda da haka, amma munafuncin Isra'ila da sa suka danne wannan akan cewa suna so su yi nukiliya, suka kai musu hari dan su yi justifying, kamar yadda suka kai hari Iraki, suka kashe Saddam da sunan yana da makamin da babu shi, har yau ba a ga makamin ba. Sun je sun yi abin da suka yi, sun ƙwace man, sun kafa shugaba mace, mace za a kira shi, tunda ba kama taɓa jin waya ko wani shugaba a Iraki yanzu.
Saboda lalacewa, komai sai yadda Amerika ta yi, ƙasar ta ƙwace ta. So irin haka suka so su yi a Iran, amma bai yiwu ba. Shikenan, za mu ga yadda za a tashi. Yanzu dai wannan maganar yarjejeniya an yi suspending ɗin shi, ana jiran Isra'ila ta sauko ta rusuna. Amerika kuma ta ɗora ma Isra'ila pressure akan dole sai ta rusuna ɗin. Ita kuma Iran ta zo ta ƙara zare ido, ta ce ba za ta yi wannan abun ba sai Isra'ila sai an daina kai hari Lebanon. To.